Na rashin lafiya, haka dai duk wani abu da kasan zai sauƙaƙawa mutum a matsayin shi na talaka mabuƙaci a wannan lokacin, to yana masa matuƙar wahala. To kai kuma a matsayinka na daidai ƙarfinka da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, godiyar Allah da zaka nuna wa Allah Maɗaukakin sarki godiya shine taimaki na ƙasa da kai, komai ƙanƙanta abin da zaka iya yi. Saboda shi godiyar Allah da aiki ne ba da baki kawai ba. Qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Imalu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Saboda haka tafsirinmu na bana daga cikin abubuwa da zai tarkizi zuwa gare su na biyar kenan. Abu na shida da tafsirinmu zai yi tarkizi zuwa gare shi shine nusar da al'ummar musulmi tsananta addu'a, tsananta addu'a da ambatan Allah. Lallai ba wani hali da ɗan adam kan iya samun kanshi a ciki kuma ya fuskanci Allah da gaskiyar nufa face sai Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa wannan hali da yake ciki. Ba wani abu da ɗan adam zai nema a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko menene, in dai wannan abin ana badawa, Allah yana bada shi, yana bada shi. Ɗan adam ya ta ƙwanƙwasa ƙofar Allah, ya ta ƙwanƙwasawa, ya ta ƙwanƙwasawa, ko ba a buɗe wanda yake ƙwanƙwasawa ɗin ba, za a buɗe ta kusa da ita, tunda ƙofofin Allah da yawa ne. Ko Bahaushe ya ce wai ƙofar Allah ta fita wane ne? Ta fita shali. Ko kun san cali? Cali shine wani abu mai kamar rariya mai ƙofofi da yawa, shine cali ko? Wanda aka ce ka kirge ƙofofin wannan abun, an baka matuƙar aiki. To Bahaushe yana misali da wannan, sai yana nufin wai ƙofofin Allah ba su da adadi. To ita ƙofar Allah, idan ka ƙwanƙwasa wata dan nema, ka ƙwanƙwasa, ka ƙwanƙwasa, ka ƙwanƙwasa, Allah ya ga da gaske kake, to sai ya buɗe ma. In bai buɗe maka wannan wadda ka ƙwanƙwasa ɗin kanta ba, to sai ya duba wadda ta fi muhimmanci a gare ka, sai ya buɗe maka ita. Ko kuma in da wata ƙofa ta wani abu wanda ba alkhairi ba ne tare da kai, ka ƙwanƙwasa, ka ƙwanƙwasa ƙofar Allah, sai ya ce to waccan da ka biyo maras alkhairin na rufe maka ita, wato ya yaye maka wani abu kenan. Saboda haka dai shi addu'a a yanayin da al'umma take ciki a ɗaiɗaikunta da gaba ɗayanta abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai, kuma ba abin da zai tsamar da al'umma zuwa ga yanayi da take ciki kamar komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walid da'awati ta'thirun baligun faqad yanfihi ashabu dhalali. Addu'a tana da matuƙar tasiri. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ba abin da yake canja kaddara sai addu'a. Kaga dai kaddara, Allah ya kaddara abu zai faru, ko wanda ka duba girman kaddara da matsayinta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle da al'umma wani abu gashi nan kaddara ce Allah ya kaddara, su tsaya da addu'a, to Allah yana iya canza musu wannan kaddara zuwa wata kaddara daban. Ba fasa kaddaran za a yi ba, sai a canza musu daga wani abu zuwa wani abu daban. Wataƙila wani abun da da kaddara ne maras kyau, suka yi addu'a, to sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya canza musu zuwa ga kaddara mafi kyau. To lallai addu'a tana da matuƙar tasiri. A mai ta addu'a, mai ta zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala safiya da yammaci, musamman a wannan watan da yake watan zikiri ne, watan karatun Alƙur'ani ne, watan ƙiyamun laili ne, watan ibada ne, watan sadaka ne, watan ciyarwa ne, watan kyauta ne, watan samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wa'innan su ne abubuwa guda shida wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala a tafsirinmu na bana zai yi tarkizi zuwa gare su, da ƙila ma da ƙarin waɗansu abubuwa, amma dai waɗannan abubuwan insha Allah Tabaraka wa ta'ala suna daga cikin abubuwa muhimmai da ya kamata mu kula zuwa gare su, wanda kuma insha Allah ko iya waɗannan abubuwan ya zama mun mai da hankali zuwa gare su, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu samu canji daga yanayi da hali da muke ciki a gwargwadon nufarmu da Allah Tabaraka wa ta'ala insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون قليلا ما تذكرون. سورة الأعراف bara an tsaya a cikin suran ne, na manta an yi aya nawa a cikin suran saboda ba ni na ƙarasa tafsiri zuwa rufewa ba, amma bana na zaɓi mu dawo daga farkon surar saboda abubuwan da surar ta ƙunsa da kuma ya zama karatun namu ya zama mutakamil guri guda. Wannan yasa na zaɓi mu dawo daga farkon sura mu fara karatun ta fresh. Suratul A'rafi sura ta 7 a cikin surorin Alƙur'ani. An ambace ta da Suratul A'raf saboda ayar da Allah madaukakin sarki ya magana a Araf din a cikin surar. Sura ce mai aya 206. Tana daga cikin surori masu ayoyi da yawa. Sannan kuma sura ce Makkiya, wato sura ce 'yar Makka. Surorin Makka suna da abubuwan da suka ƙunsa wanda suka bambanta da surorin Madina. Surorin Madina suna da abubuwan da suka fi tarkizi zuwa gare shi. A surorin Makka suna da abubuwan da suka fi tarkizi zuwa gare shi. Ana samun waɗansu surorin da suke haɗa abubuwan a duka, amma dai lallai Suratul A'rafi sura ce Makkiya. Sannan daga cikin abubuwan da ita wannan surar ta ƙunsa shine abin da ya shafi wato aqida, ithbatul aqida, wato abin da ya shafi tabbatar da aqida, abin da ya shafi gina tauhidi, abin da ya shafi wato kaɗaitakar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da yake surar ta buɗe da abin da ya shafi magana akan Alƙur'ani, kamar al'adar sauran surori ‘yan uwanta wanda ake buɗe su da alhuruful muqatta'a tun daga Suratul Baqara. Akwai surori waɗanda a farkonsu yake farawa da harufai wanda ake kiransu alhuruful muqatta'a, ma'ana harufai waɗanda ba kalmomi haɗaɗɗu ba, wanda malamai sun tattauna akan ma'anan waɗannan kalmomi. Kamar ita wannan ta buɗe da alif lam mim sad. To kafinta an yi Suratul Baqara, su Suratul Ali Imran, alif lam mim, alif lam mim. A bayan ta za a yi alif lam mim ra, za a yi ga ita alif lam mim sad. To haka dai akwai surori wanda suka ƙunshi irin wannan. Mafi yawansu zaka samu bayan waɗannan, bayan wato mubasharatan bayan harufan da aka buɗe surar da su, zaka samu magana Alƙur'ani ake yi. Shi yasa da yawan malaman da suka yi, da yawan malaman tafsiri da malaman ulumul Qur'an da suka ce menene ma'anar waɗannan harufai da Allah Maɗaukakin sarki kan buɗe a surori, waɗansu surori da su, a magana mu'tamada da magabata suka yi shine cewa lallai ijazul Qur'an ne waɗannan harufai Allah Maɗaukakin sarki, saboda waɗanda ake saukar da Alƙur'anin a cikinsu Larabawa ne, Larabawa ne. Saboda haka babban abin da suka fi taƙama da shi shine sanin harshen Larabci da lunguna da saƙon da harshen Larabci ɗin ya ƙunsa.
To shi kuma Qur'ani yana da ijaz ɗinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya nuna musu wato gajiyar da Alƙur'ani yake wa abin nan, yake wa duk wani mai takamar fahimtar harshen Larabci. Shi yasa in zai maganan Alƙur'ani ɗin sai ya buɗe da waɗannan haruffan, sai ya buɗe da waɗannan haruffan wanda kuma haruffa ne wanda daga su ake gina dukkan yaren Larabci: alifun, lamun, mimun, ko alifun, lamun, mimun, sadun, ko alifun, lamun, ra'un, ko irin su hamim, ha'un, mimun, ko irin su ɗaha, ko da yake ɗaha ta bambanta da su, ko irin su kaf, ha, ya, ain, sad, irin su kaf, irin su nun da ire-irensu. Malamai sun iya ƙoƙari da yawa tun daga sahabbai na su faɗi ma'anoni na waɗannan haruffai. To amma dai a ƙarshe abin da ake faɗa shine Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. To amma dai kamar ita wannan surar da farko ta buɗe da maganar abin da ya shafi Alƙur'ani da girman Alƙur'ani ɗin da kuma yadda wato ya kamata a yi riƙo da Alƙur'ani ɗin. Sannan daga cikin abin da surar za ta karantar da mu daga ciki shine za ta gaya mana wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan Adam, shine na samar da babanmu Annabi Adam da ajiye shi a cikin gidan aljanna, da kuma yadda shaiɗan da yadda aka yi ta gwagwarmaya tsakani har shaiɗan ya yi wa Annabi Adamu alaihi salam dalilin fitowa daga gidan aljanna ya sauko zuwa ƙasa. Shi ma surar za ta yi mana magana a kai. Sannan surar za ta yi mana magana akan farkon ma farin halittar ɗan Adam ɗin, da yadda shaiɗan ya kai ruwa rana na ya ga sai ya halakar da ɗan Adam ɗin. Daga cikin abubuwan da surar za ta yi mana magana akan shi shine za ta yi mana magana akan ‘yan aljanna da ‘yan wuta, da kuma wata firƙa daban wadda ita kuma ba a farkonta ba ‘yan aljanna ba ne, ba ‘yan wuta ba ne, su ne ashabul a'raf wanda aka ambaci suran da su. Ko surar za ta yi magana akan aljanna da ‘yan aljanna, za ta yi magana akan ‘yan wuta, wuta da ‘yan wuta, sai kuma ta zo ta yi mana magana akan ashabul a'raf, ashabul a'rafi, wanda su da farko suna kan wata katanga ne, suna kan wani wuri tsololin sama wanda yake suna ganin mutanen aljanna da cikin aljanna, suna hango aljanna da 'yan aljanna, suna hango wuta. Me za su faɗa? Salamun alaikum. Ko in suka waiwaya suka kalli 'yan wuta, Allah Maɗaukakin sarki zai gaya mana me za su ce wa 'yan wuta, saboda su ba 'yan wuta ba 'yan aljanna ba. To amma dai a ƙarshe za su shiga aljanna, wanda aka ce su a dalilin ajje su a wurin har a gama hisabi, saboda aikinsu na saɓo da aikinsu na lada ya yi daidai, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya fassara a haka, da waɗansu cikin sahabbai sun tafi akan to su ne ashabul a'raf. Wasu ka ce a'a, mutanen da ko mutumin da ya zama cikin iyayensa guda biyu, uwa da uba, ya kyautata wa ɗaya, ya masa biyayya, ya kuma munanta wa ɗaya. Ko kuma a'a, mutumin da ya zama yana fita yaƙi, ya fita yaƙi ba da izinin iyayensa ba, yana musulmi ya fita yaƙi, iyayensa ba su masa izini ba, da ya je wurin yaƙin kuma ya samu shahada a wurin yaƙin. Saboda haka to yanzu ba zai je wuta ba saboda shahada, shi ɗan aljanna ne a ƙarshe. Amma da farko ba zai shiga aljanna ba saboda wannan saba ma iyaye ɗin da yayi. Wasu ma suka ce a'a, su fa ashabul a'rafi mala'iku ne, ba ɗan adam a cikin su, mala'iku ne wanda Allah madaukakin sarki zai riƙa nuna musu ni'iman aljanna da 'yan aljanna, zai riƙa nuna musu azabar wuta da 'yan wuta, azabar wuta da 'yan wuta. Wasu suka ce a'a, su ashabul arafi waɗansu halitta ne Allah madaukakin sarki zai kirkira na musamman kawai ya aje su a wurin, Su ba ‘yan wuta ba ne, su ba ‘yan aljanna ba ne. Da saboda haka surar dai za ta yi mana magana akan wannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da ita wannan surar ta kunsa har yanzu shine za ta kunsi kissoshin annabawa guda shida. Kissoshin annabawa guda shida. A Sheikhul Anbiya, Annabi Nuhu alaihi salam, farkon annabi mursali. Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hud, Annabi Saleh, Annabi Lut, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa. Musamman Annabi Musa da Annabi Nuhu, kissar za ta yi magana doguwa akan waɗannan annabawa guda biyu ɗin da kuma kissar abin da wato rayuwarsu tsakaninsu da al'ummatansu, musamman abin da ya shafi zamantakewar Annabi Musa da Fir'aun. Surar za ta yi mana magana akan wannan shi ma insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sannan har yanzu daga cikin abin da surar za ta yi mana magana, suran za ta yi mana magana akan malamai kaso biyu, ulama usu'i ko ka ce ulama sharri da ulama khairi, wanda ake kiransu da ulama a yanzu istilahin su ka ce ulama sunnati da ulama usu'i, ko wanda ina zaton ko Shehu Usman bin Fodi ko kuma dan uwansa Sheikh Abdullahi Gwandu suka raba ko cewa ansarur Rahman da ulama usu'i ahlul gaflati ansarur shaitan. To wannan za ta yi mana magana zuwa ga malamai munana, malaman da suke amfani da malintarsu amma ba ta hanyar da ya kamata ba, malamai wanda suke su sharri ne cikin al'umma. To suran za ta mana magana a kansu, wanda kuma a ƙarshe surar za ta cike mana har yanzu da kusan abin da ta buɗe da shi, shine abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da ya shafi wato masu bautar wani Allah, masu bautawa abin da baya ji baya gani, balle bai amfanar da kanshi ba, balle ya amfanar da su, su ne masu bautar gumaka. Sannan kuma sai ta cike da abin da ya shafi kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Surar ta fara kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim sad. Alifun lamin lamun mimun sadun. Waɗannan alhuruful muqatta'a din na yi magana akan su, wanda kuma ana ta faɗan ma'anoni da dama. Zuwa ga wasu sunaye, kamar nan suna cewa ishara ne zuwa ga waɗansu sunayen Allah da suke farawa da waɗannan kalmomi. Sunan Allah da yake farawa da alifun kamar Allahu, sunan Allah da yake farawa da lamun, sunan Allah da ke farawa da mimun, sunan Allah da ke farawa da sadu. Haka dai. Amma dai magana mafi kyau shine Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Bayan Allah madaukakin sarki ya faɗi waɗannan alifun lamun mimun sadun huruful muqatta'a, sai ce kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Dama na faɗa cewa lallai waɗannan mafi yawa daga cikin waɗannan surori da ake buɗe su da huruful muqatta'a, zaka samu kai tsaye kuma an yi maganan Alqur'ani ne, wanda yana daga cikin dalilan wanda suka tafi akan cewa lallai waɗannan huruful muqatta'a din ana wato maganan ijazul Qur'an ne, cewa Allah madaukakin sarki yana so ya nuna cewa shi Alqur'ani gagara ba dauni, ba wanda zai iya zuwa da irin Alqur'ani. Alqur'anin da kuma Allah ya so waɗanda ko kuma cewa Alqur'ani ba daga Allah ba ne, kirkira ne na ɗan adam, ko kirkira ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kirkira ne daga waɗansu da suke biyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai masu tunanin cewa su Sayyidina Umar ke biyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in suka biya masa shi kuma sai ya ce an saukar masa da wahayi ko wani abu makamanci. To Allah madaukakin sarki yana so ya nuna wa masu irin wannan da'awar cewa Alƙur'anin nan da ake gino shi da kalmomin da kuka sani, haruffan da kuka sani, irin su alif, irin su lamun, Irin su mimun, irin su sadun, irin su kaza, irin su kaza, to ya gagare ku daga zuwa, daga zowa, daga kawo irin wannan alqur'ani. Suka ce shine manufar a irin waɗannan alhuruful muqatta'a din. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Kitabun, Allah madaukakin sarki ya ce to shi littafin da ake gino shi daga waɗannan haruffan, kitabun, wani irin littafi ne gagara badau. Shi yasa ya ce kitabun da na kira, bai kawo shi da ma'arifa ba. Zalika, kaga ko a Bakara zalika sai ya kawo da ismul ishara wanda yake nuna izuwa ga nesa, wato yake nuna izuwa ga nisan girman alqur'ani da nisan da alqur'ani yake da shi ta wajen fahimta, ta wajen iya zuwa. Balaga sun ce da yawa na kira takan zo tana nuna girman abu, tana nuna girman abin da ake magana akan shi. Kitabun unzila ilaika, littafi ne wanda aka saukar da shi ya Rasulullahi zuwa gare ka, wanda Allah madaukakin sarki kenan ya saukar da shi zuwa gare ka, duk da ya zo bina'an alal majhul cewa unzila ilaika, amma dai wanda yake saukar da shi shine Allah tabaraka wa ta'ala, da yake saukar maka da shi ta hanyar Jibrilu alaihi salam. Wa in nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubinin. Kaga alif lam mim sad din kenan, wanda ake ginowa da harshen Larabci da waɗannan haruffa din. Kitabun unzila ilaika, littafi ne wanda ake saukan maka da shi ta hanyar Jibrilu, ko kuma kana karɓar shi tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Fala yakun fi sadrika harajun min. Ya Rasulullahi, wannan Qur'anin da ake saukan maka da shi, kar ya kasance fi sadrika, a cikin zuciyarka, cikin kirjinka, harajun, akwai wani kunci, minhu, daga gare shi. Ana saukan maka da shi ne dan ka fahimce shi, ka karanta shi, ya zama saƙonka da za ka riƙa kuma ka isarwa da al'umma. Litunzira bihi, ka yi gargaɗi da shi, ka yi wa'azi da shi, ka ce a yi abu kaza da Alƙur'ani, ka ce a bar abu kaza da Alƙur'ani. Litunzira bihi, saboda ka yi gargaɗi da shi, sannan kuma wa zikra, kuma ƙur'anin ya zama zikra lil mu'minin, sannan kuma ya zama tunatarwa ne ga muminai daga abin da suka sani da ko kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarceceniya da su tun sarki ya yi alƙawarceceniya da su cewa za su bi Allah, za su bi manzon Allah, za su imani da Allah, za su imani da manzon Allah. Kuma da suka zo duniya ba a ƙyale su haka ba, sai da aka tunatar da su da wannan alƙawarceceniyar. Saboda haka duk wanda ya riki wannan alƙawarin da ke tsakanin shi da Allah, to ya cika wancan alƙawarin da aka yi na asali da shi tun ba a halicce shi ba, tun yana ruh. Idan ya saba wannan alƙawarin, ya kafirce wa Alƙur'ani, ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah, to ya saba alƙawari. Saboda haka gargaɗi gargaɗi yake buƙata, za a masa gargaɗi. Duk wanda ya yi kaza, kaza zai faru da shi. Duk wanda ya yi kaza, kaza zai faru da shi. Wanda ya aikata abu kaza a matsayin bin umarnin Allah, shi kuma bushara za ta zama tare da shi. A litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ya ku mu'minai, nan Allah madaukakin sarki yayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a da yanayin saukar masa da Alqur'ani, da yadda kuma zai wato yadda saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi da manufar haɗa shi da Alƙur'ani. Allah ya aiko shi kuma ya haɗa shi da Alƙur'ani. To su ne manufar saƙon. To kai tsaye sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya nufi wannan al'umman zuwa ga magana cewa ittabi'u, ku kuma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaikum, abin da ake saukarwa zuwa gare ku, abin da ake saukar muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, shine Alqur'ani din. Ku riƙi Alqur'ani din, ku karanta shi, ku biya shi, ku yi aiki da shi, ku aikata umarnin da yake umartar ku da shi, ku hannu Auliya, kakku riƙi min dunihi saɓanin Allah auliya wani mataimaki. Kar ku riƙi wani mai jibintar lamarin ku saɓanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato in kuka saki Allah, to ba wanda zai muku wani abu. In kuka riƙe Allah a matsayin majibincin lamarinku, to shi kenan ba wanda zai iya cutar da ku. Qalilan ma tadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce kash, sai dai in ana wa'azi, ana wa'azantarwa, Qur'ani yana magana, annabi yana biya alqur'ani, qalilan kaɗan ne ma tadhakkaruna a wata ƙira'a, ko qalilan ma tadhakkaruna, kaɗan ne suke tunatuwa, kaɗan ne suke wa'azantuwa, kaɗan ne in an musu tunatarwa suke karatu, kaɗan ne suke, wato kaɗan ne muminai, tunda shi dama tunatarwa a tunatar da mutum ya karɓi tunatarwa, to sai mumini. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Saboda haka mumini shine tunatarwa take masa amfani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce idan an tunatar, in an wa'azantar, in an karantar, to daga nan ne sai mutum ya tantance ya ga yana cikin muminai ko baya cikin muminai. In yana cikin muminai, in aka tunatar da shi zai karɓa ya aikata abin da aka tunatar da shi, mumini kenan. In baya cikin muminai, aka karantar da shi, to sai karatun ya shiga ta nan sai ya fita ta nan, to alamar shi ɗin ba mumini ba ne kenan, ko da musulmi ne. Ina ganin saboda yanayin lokaci za mu wadatu da waɗannan ayoyi guda biyu, sai Allah ta'ala ya raya mu kuma zuwa gobe sai mu ɗora zuwa ga aya ta uku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun buɗe cikin nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu cikin aiki da abin da za mu karanta baki ɗaya, da kuma hannuwa da nisantar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki zai hana mu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin ‘yantattu a wannan watan. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yi wa gafara. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yi wa rahama. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a samu wato aljanna a wannan watan. Allah ya sa muna daga cikin wanda watan zai zama mana dalili na gafarar zunubi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cika azumi yadda ya so, yadda yake son a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon raya dare a yadda Allah Maɗaukakin sarki yake son a raya. Karɓi addu'o'inmu, ya karɓi ayyukanmu, ƙasarmu Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana hali da take ciki na ƙunci da hali na musibu, bala'ai da yanayika, musamman arewacin Najeriya da al'umma musulmi su gabatar a watan abin suka faɗin duniya, musamman a Makka da Madina, musamman a sauran garuruwan al'umma musulmi. Muna tawassuli da wannan ibada, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya yaye mana kunci, ya saukar mana da aminci, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على